Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da yau, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Suleiman Usman Bulala TV YouTube channel. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar da ku sani, cikin wannan shiri na wannan mako mun zo muku da albishir dangance da wani matashi mai sai da sabo tufafi na matasa misalice. To bakon namu na wannan lokaci, muna son ka yi sallama da masu kallon mu kuma ka gabatar da kanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dubun gaisuwa da fata alheri da dukkanin masu kallon mu a daidai wannan lokaci.
Na'am.
Sunana Asumana, wanda ake malakani da suna Gigis.
To masha Allah, Malam Asumana Gigis, zan so yi maka 'yan tambayoyi dangance da tufafi iri wanda kake sai da tufafi na matasa, misalance tufa ne ƙananan tufa ko kuma dai manyan tufa ne ke sai su, ko kuma duka gaba ɗaya dai jamilla ne ke sai da su?
Eh to, tuhayi ya danganta, duka dai muna kawowa tuhahi dai na gayu.
Na'am.
Akwai shemiskin ne, akwai t-shirt bodikin ne, akwai ginkin ne na matasa.
Na'am. To misalance kamar daga yanayi na kuɗin sai sa tufafin da sai su sa gaba ina kake sai da su, duk kuɗin su guda ne da t-shirt ne da shemiskin ne har wanduna duk gaba ɗaya, ko kuma duka dai firin su daban-daban ne?
To ta fannin dai firi, gaskiya muna sai da kayan namu ne da firi mai kyau.
Na'am.
Firi dai wanda daga jine 40 dai zuwa abin da ya jine 60 riguna, Wanduna su ma daga jine 80 zuwa jine 90 dai.
60 riguna. To masha Allah. To masu kallon mu da sauran mu, kun ji yadda muka tattauna da Malam Usman Gigis, kuma ga masu ƙarin bayani za mu aje muku lambar waya ta a ƙasa wannan bidiyo yanzu insha Allah. Ga kuma ma wanda ke cikin talabar su wanda ke buƙatar samun ganin Usman Gigis, insha Allah za su garzaya a nan ga Highlanders Markas Gadima insha Allah. Yanzu dai kun ga kuma irin tufafin da Malam Usman Gigis ke saida. Da fatar duk mai buƙata zai iya ɗauka wannan lambar waya insha Allah, sai shi kire Malam Usmana da zai samu wannan tufafi insha Allah. Malam Usmana, muna godiya, da fatan nan gaba kuma in mun gayyace ka zaka zo insha Allah.
Ni ma kaina ina godiya, kuma ina gaida dukkanin masu kallon namu. Kuma duk mai buƙatar wani abu yana iya kira na bisa ga lambar wayata insha Allah.
Insha Allah. To masha Allah. To masu kallon mu da sauran mu, kamar da kuka sani, a daidai wannan lokaci nan muka zo ƙarshen wannan shiri. A madadin abokan aiki na, ni Suleiman Asman nake muku assalamu, mu futa lafiya sai a mako na gaba.